Yanzu kuma bari in sake koma ga bakon da muke tare da shi ta Skype, Sani Sufyan, mai sharhi kan al'amuran siyasa a nan Amurka wanda ke zaune a New York. Malam Sani, ta yaya Trump ɗin zai iya kawo zaman lafiya a duniya?
A can da Trump zai kawo zaman lafiya a duniya shine cewa ki duba ki gani, tun kafin ranar inauguration da ana kamar saura kwana 3 inauguration da aka samu wannan peace deal din tsakanin Hamas da Isra'ila, to wanda yake kuma aka kuma releasing din wannan hostage guda uku da magana a kai, kin gani. To kuma ya riga ya yi magana da Putin cewa irin yana so ya ga cewa an tsayar da wannan fada da yake Ukraine, saboda sai da zaman lafiya za a sami irin economic irin progress a nan America ma. Duk wannan economic agenda ɗin da yake so ya kawo a America, kuma an samu zaman lafiya a duniya ba, to zai za a samu wannan economic abin nan progression a duniya. To Trump na san cewa abubuwan da ya sa tun a yanzu ɗin nan zai sa a samu zaman lafiya. Dama su kuma mutanen duniya ma su suna so su zaman lafiya. Ɗaya daga cikin kuma abin ba da ya sa ma kuma za a samu zaman lafiyan shine cewa kamar yi ka duba tsakanin da na China akwai great understanding, saboda ma ya gayyaci shugaban ƙasar China zuwa wannan inauguration ɗin, amma sai turo mataimakinsa ya zo, kin gani ko? Ina ganin cewa shi mutum ne da bai son yaƙi, yawwa, kuma na san cewa zai sa mutane da suka ƙware a wajen foreign policy na cewa sun tabbatar cewa ba a samu wani yaƙi a duniya ba ko kuma wani tarzoma ba.
To ta yaya kake ganin matakan ƙara haraji kan kaya daga China da Canada da Mexico za su amfanar da Amurkan?
Kuma wuraren Dama shi maganarsa shine cewa irin ta da su amfani da America shine cewa waɗannan kamfanonukan da suke America ko suka koma irin su China ko wasu wuri hakan nan, to in suka zo suka buɗe kamfanonukan su a nan, to za ki ga cewa irin zai amfani America, za a samu kuɗi America, za a samu irin employment a nan America. Dama shi fighting ko kun fita daga can kun zo, dama yanzu kamar maganar China ba bai ma kawo maganar China ba tukuna, irin plan ɗin da yake na tariff akan China ba. Dama Mexico ne da Canada ya ce zai ƙara musu wannan 25% tariff akan kayayyakin su, yawwa. So ina ganin wannan zai taimaka irin American product, kin gane, da samu karɓuwa su ma a wajen America. Ina ganin ta yadda za a iya taimakawa American business kenan, yawwa. Irin abubuwa da ake sarrafa a nan cikin America za su samu karɓuwa, kin gane, yawwa. So su kuma wancan suna so suna iya dawo da kamfanonin su nan, kin gane. Ina ji duk shi that is fighting kenan America first, abin nan ne shi na shi America first tukunna.
To ana cewa 'yan Amerika su za su ji a jikinsu saboda ƙarin haraji ɗin, saboda in aka ƙara haraji kayayyaki su ma za su ƙara kuɗi. So kana ganin yaya wannan ƙarin harajin zai shafi ƙarin kuɗaɗen kayayyaki a nan Amurkan?
Kin san some of the executive orders da ya bayar shine cewa ya gaya wa duka wani federal agencies da ake tukuru tare kuma su ga cewa duk yadda za a yi a cutting ɗin cost na goods sun samu sun ci achieving wannan. Dama shi maganar da ya yi shine cewa yana so ya sa wannan national emergency akan energy. Ya ce cewa aka samu aka yi regulating ɗin duk wa'annan bureaucratic abubuwa da aka ɗora akan wannan ɓangaren energy, to zai affecting ɗin cost. Yawwa, shi dama main abin da ɗinsa shine akan energy, kin gane. Duk wa'annan abubuwan policies ɗin Biden administration, to duk ya ciccire wannan duk wasu abubuwa da suka kawo irin abubuwa su energy, kada a yi mining ne ko a yi refining ɗin oil ne da wasu abubuwa hakan nan. To sai yake.
To Malam Sani, muna godiya da kasancewa tare da mu, lokaci ya yi halinsa.